Da MPR Jamhuriya sun kawo goyon baya ga ɗan takarar jam'iyya mai mulki na PNDS Tarayya, Malam Bazoum Muhammad, a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa da za a fafata a ranar 21 ga wannan wata na Fabrairu. Duka waɗannan jam'iyyu da suka zo na uku da na huɗu a zaɓen da ya gabata sun bayyana matakin nasu ne ɗazu-ɗazun nan a birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Irin alkaryar da aka yi ta yi kenan a babbar cibiyar jam'iyyar MNSD Nasara a wannan rana ta Talata a birnin Yamai, inda bayan wata doguwar tattaunawa da ta haɗa mambobin kwamitin zartarwar jam'iyyar da kuma kaɗa ƙuri'a ta wakilan jihohi na jam'iyyar, jam'iyyar ta MNSD Nasara ta amince da kawo goyon baya ga ɗan takarar jam'iyya mai mulki Malam Bazoum Muhammad a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa na ranar 21 ga wannan wata na Fabrairu, kamar da yadda Malam Ahmadu Hayya, shugaban jam'iyyar ta MNSD Nasara reshen jihar Tawa, ya karanto a sanarwar bayan taro.
Biro na jam'iyyar MNSD Nasara na ƙasa duka gaba ɗaya, bayan ya yi nazari da tunani mai zurfi yau 3 ga watan Fabrairu, dangance da dokokin tsarin partinmu na daidai, ya ce ya yi na'am da program na ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, domin yana da ma'amala da program namu na tsarin mulki na MNSD Nasara. Kuma ya yi na'am da alkawalin da ɗan takara jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad ya ɗauka, idan Allah ba shi mulki zai bai da hankali wajen tsaro domin ƙasar Nijar ta kwanta lafiya ta tashi lafiya. Sa'annan kuma zai mai da niyya matuƙa wajen abin da ya shahi bunƙasa karkara, bunƙasa noma da kiwo da shimfiɗa ruwa na sha a cikin faɗin ƙasar ga tamu ta Nijar, sa'annan da shimfiɗa mulki na gari.
Jam'iyyar MNSD Nasara, wacce ta zo ta uku a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa da kuma kujeru 13 a majalisa, wacce dama kuma ke kawancen mulki da jam'iyyar ta PNDS Tarayya a yanzu haka, ta ce ta yanke shawara ci gaba da zama tare da abokiyar ta ce ta la'akari da yadda program ɗin ɗan takarar jam'iyyar mai mulki ya kamanceceniya da na jam'iyyar ta MNSD Nasara.
Jam'iyyar haro ta MNSD Nasara shina kira ga 'yan ƙasa na Nijar duka gaba ɗaya masu son ƙasar Nijar ta kwanta lahiya ta tashi lahiya, masu son a samu haɗin kai cikin ƙasa da tahiya mai tsawo cikin jagorancin iko, duka su kawo goyon bayansu ga waganiya da Bureau Politique na MNSD ya ɗoka na shi kama ma ɗan takara jam'iyyar PNDS Tarayya ga wanga zagaye na biyu.
Ita ma dai daga nata ɓangare jam'iyyar MPR Jamhuriya ta Malam Albadé Abouba, wacce ta zo ta huɗu a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa da kujeru 13 a majalisa, ta yi mubaya'a ga ɗan takarar jam'iyyar mai mulki Bazoum Muhammad a lokacin wata sanarwar bayan taro da ta fitar a ɗazu-ɗazun nan a birnin Yamai.
Politique national du Mouvement patriotique pour la République, MPR Jamhuriya et partis alliés, décide d'apporter leur soutien au candidat Bazoum Mohamed du PNDS Tarayya.
Ya zaka dai da waɗannan jam'iyyu guda biyu masu ƙarfi da dama ake yi wa kallon masu naɗa sarki suka wa ɗan takarar jam'iyya mai mulki goyon baya. Za a iya cewa jam'iyyar ta PNDS Tarayya na da kaso sama da 62 daga cikin 100 na ƙuri'un an Nijar ta la'akari da alƙalumman jam'iyyar mulki da sauran abokanan ƙawancen nata. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Game da wannan ƙawance na jamhuriyar Nijar, musamman bayan da jam'iyyar MNSD Nasara ta mara baya ga jam'iyyar PNDS Tarayya da ɗan takaranta Bazoum Muhammad a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar ranar 21 ga wannan wata na Fabrairu. Na tuntuɓi Dr. Gambo Alhaji, masanin harkokin siyasa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin sanin me haka ke nufi.
Vive la République, vive la démocratie, vive le MPR Jamhuriya et les partis alliés. Que Dieu Allah subhanahu wa ta'ala bénisse le Niger et son peuple. Amin. Fait à Niamey le 3 février 2021, le bureau politique national du MPR Jamhuriya et les partis alliés. Je vous remercie de votre attention. Investir pleinement dans la campagne électorale en cours en faveur du candidat Bazoum Mohamed. 3. Appelle les militantes, militants et sympathisants à se mobiliser pour voter massivement en faveur du candidat Bazoum Mohamed en vue d'une victoire éclatante le 21 février 2021, Inch'Allah. 4.
Lance un appel à tous les citoyens en vue d'un comportement exemplaire à l'occasion de ce scrutin, en ne mettant en avant que le seul intérêt du Niger et de son peuple. Vive la République, vive la démocratie, vive le MPR Jamhuriya et les partis alliés. Que Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala, bénisse le Niger et son peuple. Amin. Fait à Niamey le 3 février 2021, le bureau politique national du MPR Jamhuriya et les partis alliés. Je vous remercie de votre aimable attention.